Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, taurarin mu na gida, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon, inda zan ce kusan shirin nan shiri ne na musamman inda tauraruwa kai mu garin Kiyana da aka fi sani da garin gishiri, inda za ku ga mata da suka gama taurari waɗanda suke aikin gishirin nan. Za mu ga irin jajircewar su, ƙoƙarin da suke yi da kuma irin faɗi tashin da suke yi wajen gudanar da aikin nan nasu, musamman ganin cewa sun gaji aikin nan ko kuma sana'ar nan tun kaka da kakanni. Ku biyo mu inda za ku ga yadda hirar za ta kasance da tauraruwar mu ta musamman na wannan makon. Mama, sunana Nafisa, zo daga garin Kano gaya kuke gudanar da abubuwan ku a nan da kuma irin jajircewa da mata suke yi wajen in aikace-aikace su da kuma gudanar da abubuwan rayuwar da sauran abubuwan rayuwarsu. Yanzu mama, yaushe ko ya sunan mamanmu za mu ƙara sanin da kuma yaushe aka haife ki?
Lokaci da aka haife ni, to ba mama na kuma ba baba na kuma. Mutane da ba su iya rubuta ba. Mu yayan yanzu ne muna rubuta lokaci da aka haife mu, ko ba haka ba? To amma dai kamar yaro da na haife yanzu zan iya nuna lokacinsa, amma ni ne zan mata da lokacina.
To me ina jin kenan?
To muje muje.
To a lokaci ba wani abu da ya faru da ake tunawa da lokacin haihuwar yaro da shi?
A lokacin da aka haife yaro ba wani abu da ya faru, amma lafiya lau, sai da aikinmu da muka yi. Aiki gishiri aka haife su, an haife mu a cikin aiki gishiri ne. Shi wannan gari shi na iyayenmu suka haife iyayenmu kafin a haife mu. Haife mu, iyayenmu da suka haife mu a ciki ne ana ci ana sha a ciki. Aure kuma da ana yi, iyayenmu kuɗin wannan ne iyayenmu suna yi aure a ciki.
A lokacin da aka haife ku ko da aka haife ku, ku nawa ne yan uwanki gaba ɗaya?
Yan uwana a yanzu mun rage biyu, shaura suka tafi a duniya.
Suna da yawa su nawa ne a lokacin?
Sun huɗu ne kawai.
Eh, a sarki.
Mu huɗu ne, amma yanzu ya rage mu biyu, shaura suka tafi.
To, wani suna aka fi sanin ki da shi?
Sunana Kilishi.
Shi na ita kuma yar uwarki fa?
Yar uwana Azumi.
Eh. Sunanta. Sarki. Yanzu muka gama hira za mu iya ganin ta?
Ba ta nan gari, tana Lagos.
Ba ta nan gari. Tana Lagos.
Da mai gidanta.
Allah sarki, masha Allah. To, mama, bayan haihuwa da kuma yadda kuka tashi, ya kuke lokacin da kuke yara kuna ƙanana, ya yanayin rayuwar take a lokacin nan?
Da muna samartaka namu, to bari in gaya miki abin da muka yi.
Eh. Eh.
Oh, muna yabu sosai.
A lokacin.
Kaga wannan gishiri inda iyayenmu suka kawo mu a ciki, sai mu mun zo da safe mu ci abinci, mu ci mu sha koko, sai mu tashi mu je gona, mu je mu riƙe itace. Muna wuce na daga hari zuwa Loshi, za mu je mu riƙe itace.
Wajen da nisa daga inda kuke kawo itace zuwa.
A kai. Mu riƙe a kai mu kawo nan, mu kawo kuma sai mu je rafi, wannan rafi.
Eh, da muka gani ɗazun nan.
Eh, wannan rafi, sai mu je rafi. Mun je rafi kuma mu je mu diba ruwa. Akwai tukunya da muna diba ruwa kai mu. A za a tone wannan, an tone wannan, tone wannan, sai mu zuba. An zuba san kwaba kwaba kwaba, a sa hannu haka a kai shi har kasa. An gama da shi har kwana 7, kwana 7 a ɗauki wani tafinya na akwai abu da muna kakkare da shi. Muka kakkare, mun kakkare, mun kakkare.
Yashin kenan ko ƙasar
Eh, mu kakkare yashi kamar da ka gani nan.
Eh.
Sai mu kakkare shi, mu zuba wannan kasko. Mun zuba kasko, sai mu je mu diba ruwa, mu zo mu zuba, mu zuba, sai diga kamar da yake yana diga da kana gani nan. Mu diga kuma mu kai ɗaki, mu je mu zuba a kwanon kaya da na sa wutan nan.
Eh, a zuba murhu.
Eh, sai mu nemi itace, Itace da muka kawo nan, sai mu je mu kafa, mu je mu kafa, mu hura wuta, mu hura wuta, mu hura wuta kamar minti 3.
itacen da kuka ɗaukan nan.
Mu hura wuta kamar minti 3 sai ya bushe.
A lokacin da kuke yara ne kuke aikin gishirin da iyaye ko kuma daga
Muna yara ne, muna cikin iyaye mu da su muna yi.
Kafin ku yi aure ko bayan
Eh, kafin mu yi aure. An haife mu a ciki ne ai. A cikin wannan gishiri na haife mu a ciki.
Ya aka yi bikin auren ki, mama?
Bikin aure na?
Eh.
In gaya miki?
Eh.
Za ki sa abin a rago?
Eh.
Za ki sani? To bari in gaya miki ki ji. Lokacin aure na, sai dai ka gan shi wannan kuɗin gishiri nan.
Eh.
Da iyaye na su kai gidan mijina, uwa mijina kai gidan iyaye na. Je to ga kuɗi na kawo, na zo na aure yarinya ba yaro na.
Sai iyaye na su amsa.
Iyayen miji ne za su kawo.
Iyayen mijina za su kawo. Sai su kawo, sai iyaye na sai su amsa. Sun amsa kuma su kawo kaya da za a yi rufi na. An kawo kaya da za a yi rufi na kuma sa rana. An sa rana kuma muna zuba giya na fa, namu giya ne. Sai su kawo gero. An kawo gero, sai a kawo jama'a su taru sosai. Gidan baban ke su zauna, gidan maman ke su zauna, gidan mai gidan ke su zauna.
Duka 'yan uwa kenan da dangi uwa da uba za taru.
Eh, eh, sai su zauna duka. An ce to, ke wannan ki ɗauki wannan ke, ke wannan ki ɗauki wannan ke, ke wannan ki ɗauki wannan ke.
Me ake yi a lokacin?
Aiki, aiki, Ah, aiki.
Eh, kowa za a taru a yi aiki.
Kama gero da an zuba ruwa nan kwana 6 to ya sha kwana 6 kenan, kowa da kowa sa ya abinci kata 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 kata.
Ana ta shirye-shirye, ana ta abubuwa nan, nan, kowanne.
Eh, shirye shirye abinci, kowane abinci duka kowa na ci abinci kurum.
Ana ta hidindimun biki.
Aka ci abinci an gama, mu yi rowa, mu yi rowa, mu yi rowa, za mu yi rowa kamar kwana 3 muna cikin rowa.
Ba kwa gajiya?
Hidima muna yi na amarya.
ana ta
Wanda bai zama amarya ba, wannan ya zama kunya. Shi na lokacin sai da amarya ne kawai, amarya ne kawai muna yi. Abin da muna ciki kenan. Iyaye mu su yi haka, mu kuma an zai mana haka. Ga yara da mu haifa kuma muna yi, amma yaran yanzu da mu haifa nan ba su sa aikin gishiri nan da mu ba.
Me yasa ba sa son yi?
Wai da wahala.
To ko haka kuka yi ai kuma da iyaye su kuma yanzu ba
Mu ne mu yarda su sun buɗe ido za su je makaranta, ba su yarda su yi aikin wahala ba. Mu da mu saba shine muna cikin yanzu.
A lokacin da kuke aikin gishiri da kuke matasa ko kuma kafin kuka yanzu, wani irin wahala kuke sha wajen yin aikin?
Wahala da muke ji shine na ce rafi muna je, itace muna je, tukuna mu zo mu sa tukunya, tukuna mu zo mu yi abinci mu ba iyaye mu su ci. Abin da muna yi kenan.
Kullum kullum kuna yi ba kwa gajiya?
Muna yi.
Eh, me yake jawo hankalinku har ba kwa gajiya kuma kullum kuna ƙoƙari ku tashi ku ci gaba da yi?
To ya zama aikin mu, ya zama aikin yaye mu, ya zama aikin iyaye mu da suka haife mu. Shine kuma muka ɗauka muna cika bi mu muna yi. Sai dai yayan yanzu ne kawai suka ki, sun ce ba su aiki wahala. Mu da mun saba, mu da mun saba kenan. Gashi kun zo kun same mu a ciki ba, muna ciki muna yi ba. To amma su ba su yarda mana kuma ba.
To yanda kuke yi yanzu, yanda ake aikin gishirin yanzu, haka ake yi a can da ko kuma ya canza?
Shine kawai ba caja komi ba. A lokacin wannan waje da ka zo ka same shi ya zama sha'awa shaura nan ba soma aiki ko ba. Inda an soma aiki ne na kaf zaka same shi jama'a zai taru, jama'a zai taru, kuma wurin zaka same shi kamar nan. Shaura ba su yi aiki ko ba, sai yanzu da wuri ya bushe ni ruwa nan tukuna muna soma aiki kenan. Ba ka ba akwai jama'a fa, jama'a ba dama.
Yanzu In kuka tashi da sassafe, kamar ƙarfe nawa kuke fara aiki?
Da muna taro. Wani ƙarfe 7 muna fara.
Karfe 7.
Mun fara muna cika bi mu kenan har yamma.
Har yamma.
Har yamma.
Kuna in kuka gama kuna komawa gida ne ko ya?
A akwai lokaci da muna kwana nan wata 3.
Ku yi wata 3 kuna kwana?
Wata 3 wannan ɗaki muke kwana, muna hura wuta cikin ɗaki, a cikin abin mu kawai.
Sai ku hura wuta ku shiga cikin kwana?
Eh, Mu kwanta.
Wajen baya zafi?
A to mun riga mun saba, ya zama aikin mu. To ya za mu je ce akwai zafi? Wannan rafi kuma lokaci da aka kwashe shi, mu ma muna kwana cikin rafi. Mu kwana rafi, mu sa hana kasa.
Kusa da rafi kuke kwana?
A cikin rafi sosai, eh, mu kwana ciki, mu sa hana kasa.
cikin
Mu inda an gama kwashe wannan ruwa, mu sa hana kasa kuma mu kwashe yashi mu zuba ganga, ruwan kasa kuma ya fita daban. Muna kwashe haka muna cikin tun yamma har gari zai waye, tun har gari zai waye muna ciki. Mai dare ina ciki, wanda zai shiga ni rana ina ciki har yamma. Da muke yi da iyayenmu kenan.
Kuma duka mata ne suke yi?
Mata suna yi, amma namiji ba yawa. Shine wannan su za su kawo, za su kai kama 10, su ne suna duba mu, suna duba mu.
Ke suna zuwa su duba.
Eh, su suna duba mu, suna da wurin kwanan su. Akwai wurin kwana shi wannan nana, akwai wurin kwana mu gajiyan gishiri ina na daban da yayan shi, shi kuma da yayan shi namiji, mu gajiyan gishiri kuma da yayan shi mace suna kwana.
Me yasa mata ne suke aikin nan?
Eh, to ya zama bi mu fa.
A zama abin mu da iyaye ya kawo da abu ya kawo fa shine mata suna ciki. Ya zama aikin mata ne. Maza mu kuma nasu a gida suna gona, a aikinsu a gona na abinci a gona, su doya, su masara, su mene-mene, shinkafa, maza nasu da suna yi a gida kenan.
Su maza suke
To namu kenan tukuna mu ci.
To, mama, kika duba yadda kuka yi yarinta, yadda kuka yi wasa, kuma har aka yi samartaka, har aka zo aka yi aure da sauransu. Yaranki yara kuma yaranki nawa?
Yara na, to wadda yana na fa yanzu ba yawa kuma ba, amma Allah ya bani shaura, Allah ya kwashe.
Allah sarki.
A yanzu shaura kaɗan. Wadda na gode ma Allah da ya bar mini, na gode.
Kuma suna ina?
Ba sa gari. Suna na bisa waje duka, suna neman makaranta, ba su samu wajen makaranta ba. Amma mun sa su a makaranta, mun yi wahala da su, mun yi wahala da su, ba su samu wurin zama ni makaranta ba. Sai yawon neman makaranta kawai ba su samu ba, ga su suna yi.
Yanzu a ina suna Kiyana ne ko suna garin Lafiya ko a wani gari suke?
Suna Lafiya, suna kowane gari da yana makaranta duka. Daya daya ɗayan su suna ciki suna yi makaranta nana.
Wani lokacin suna zuwa gida?
Suna an da doki hutu za su zo gida. Yanzu za su zo ne kuma ba watan 11 kenan ba, watan 12 za su dawo gida.
Za su dawo gida.
Za su dawo gida. Su zo su zauna da mu, lokaci yayi kuma su koma.
Su koma makaranta.
Su koma makaranta.
In suka a lokacin suka dawo hutu, su ma suna taimaka wajen yin aikin ko?
A'a, ba su za aikin mu ba, sai babansu. Da ya zama aiki namiji. Sai yaran mu ni mace. Inda sun dawo daga makaranta tukuna su zo kuma su taya mu kadan kadan. Amma suna taya mu ba zai kai namu ne da ba. Suna ki. Ba zai kai namu ne da ba, suna ki.
Eh, ji ba sa son saboda yanayin wahala.
Ba su so wahala. Mu ne masu so wahala muna yi.
To me kuke yi wajen rage wahalar da kuke fama da shi wajen yin aikin?
To waje da muna rage wahala, dai mu yi mu gaji sai mu bari, sai mu je gida. Gari ya waye kuma mu dawo. Ai dole ne kana aiki, dole ne zaka gaji. Ka gaji yaya zaka yi? Zaka zauna ko? Ka huta ko?
Ka huta, eh. To in kika gama aiki, in zaki huta, me kike yi a lokacin don hutawa in baki aiki?
Ka ga wannan magwaro da mu kafa shi nan, mu kafa mu samu inuwa da ya kamata. Mu zauna, muna da abinci mu da za mu zauna. Mu aiki mu gaji, mu zo mu zauna, mu ci abinci mu, mu sha kamu mu, mu huta tukuna kuma mu sake mu dawo a cikin aiki. Sai mu gani kamar yamma, sai mu tashi mu je gida. Tukuna lokacin kwana daban, lokacin da za mu zo mu yi mu koma gida daban.
To in kuka gama aiki na wata 3 kuna kwana a nan, kuna komawa gida? Kuma ina kuke komawa?
Eh. To gida ne garin mu ba?
Gari. Eh, cikin gari.
Kowa ya koma cikin gidan shi. Ya zauna cikin gidan shi. Da gishirin mu da muka yi a wata 3 wannan, kowa da kowa ina da gishirin shi da zai kai gidan shi, kai gidan shi. Mu ba sarkin gishiri nashi, mu ba sarki gari na Osana nashi, mu ba mu gajiyan gari nata. Shora namu kuma da muka yi wahala muka yi cikin gidan mu, mu je mu ije. A zo o da yana so ya saya, ya zo ya saya hannun mu.
Ba mama, to yanzu mun ga yadda kuka taso, yanzu ya ake aikin gishiri a garin Kiyana?
Abin da aka aiki?
Eh, ya ake aikin gishiri in kuka tashi da safe, me kuke fara yi kuma ya kuke yi?
Yauwa, abin da muke yi, bari in gaya miki. Inda mun zo da safe, ka ga wannan rafi, inda ruwan shi ya kare, sai mu fara mu je mu diba ruwa. Mu diba ruwa kuma mu tada wannan. Ka ga wannan kasa ba mu tada shi ko ba. Mu zo mu tada shi, mu tada shi, mu tada shi. An tada shi gaba ɗaya. Sai kowa da kowa ya ɗauki ruwa. Akwai tukunya da muna riƙe ruwa. Sai mu je mu diba ruwa, mu zo mu zuba. Wanda su suna kwakwaba.
Yake a ƙasa ake
Suna kwakwaba kasa, suna kwakwaba kasa, sun kwakwaba kasa duka. Ka ga kamar duka wannan sai mu kwakwaba shi duka. An kwaba duka na Eh, sai mu ciccika ruwa cikin tukunya wannan.
Daga duk wuraren na haka ko?
Mun kwakwaba ya kare kuma sai mu kai kwana 6 tukuna mu kaikare shi, mu kaikare shi, mu kaikare shi. Mun kaikare kuma wannan kasko da na nuna muke nan ba, shine za mu cika, mu cika, mu cika, mu cika, mu cika, mu diba ruwa cikin tukunya wannan, mu zuzzuba, mun zuzzuba kuma sake diga. Kama da kin gan shi ina diga, to ya diga har ya kare tukuna mu kwashe, mu kai cikin daki, mu je mu sa me a murhu.
Itace, A murhu.
Tukuna mu doki itace, mu kafa, mu sa wuta, Mu sa wuta na ba mu je ko ina kuma fa, sai mu zauna. mu Hura wuta kawai, muna hura wuta kawai, muna hura wuta kawai, muna hura wuta kawai har zai bushe.
Kuna jira.
Inda ya bushe, ba ka ga bushewa da na kwashe na zuba cikin daki? Kin gani?
Eh, inda aka zuba shi don ya tsame.
Sai mu zuba shi haka, mun zuba shi haka, sai ya sha, ya sha tukuna mu kwashe shi. Muna da wani, akwai wani ana kira shi bubu, bubu nana. Mu kwashe shi mu zuba, mu zuba sai mu yi je. Akwai kwaroro, akwai wani kuma ana kira shi kwaroro. Mu kwashe shi mu zuba.
A cikin kwaroron ake zubawa?
Eh, akwai shi kwaroro nana, mu kwashe shi mu zuba, mu zuba haka tukuna. Lokaci da kina so ki ci abinci, sai ki je ki diba, kin je ki diba, ki je kasuwa da shi, Ki je ki sari tukuna, ki saya abinci ki ci.
Sai a ɗauka. Sai a ci shi. Wane kasuwa kuke kaiwa in kuka gama haɗawa?
Shi kasuwan gari nan, kasuwan gari Kyana wannan. Wani kuma ana kai shi can wani gari a ja sai da shi, ba nan ne shi kadai ba ne, har Wamba. Kin sai Wamba?
Ake kaiwa?
Aha, har Wamba muna riƙe a kai.
Ku kai can?
Eh, iyaye mu suna riƙe a kai su kai har Wamba, su zai su sai da shi, a saya abinci, a zo su kawo kuɗi da sun je sun sai da shi na su je su yi aure da shi. Abi iyaye mu dai aka kawo a wannan Kyana kenan.
To, irin kamar buhu ɗaya, a ina kuke zuba in za ku je kasuwa, kuma nawa kuke sayarwa?
Buhu?
Eh, a ina a cikin buhun kuke zuba?
Akwai wani kwano da muna hawo da shi.
Ko a cikin kwano.
Mun je mun kai buhu na, sai mu juye a cikin abu, a cikin kwano.
Kwano.
Mun sa kwano kwano haka, sai mu sa Mada, Koro, Tibi, Nugu, kaza kaza, su zo su saya. Ba su ci wani gishiri ba.
Sai dai Na Kyana.
Sai wannan gishiri. Sai ni Kyana. Sai har ana ya wure ne, gishirin Kyana ne za su zo su saya.
In za su yi biki ko aure ko taro.
Su yi aure Eh, su zai su yi amfani da shi. Duk abin da suke yi sai gishirin Kyana. Wannan gishiri bature ba gishiri ba ne, sai dai kawai ana kira shi wai gishiri gishiri, bai zama gishirin Kyana ba. Amfanin shi ba zai kai ni Kyana ba. Kuma dai shi gishiri mu, inda ciki na muke ciwo, akwai wani kullu haka na ciki. An ɗauki.
Irin
Eh, an doki, an diba ruwan zafi, an sa ciki, an sa ciki, sai ki sha. Kin sha wuri, sai cikin ke ya kwanta kamar ruwan sanyi na.
Kwanta.
Ba za ki ji ciwo kuma ba.
Ba ciwon ciki ko ciwon
Gishirin mu haka ne.
To, banda maganin ciwon ciki, waɗanne alfanu ne kuma ake samu, kuma menene amfanin da gishirin Kyana ke da shi da ya fitar daban da sauran gishiri?
To, ya zama anihi gishiri anihi. Wannan gishiri ne, shine gishiri anihi. Sabon gishiri, gishirin bature nan ya fita ne kawai bayan gishiri wannan Ni Kyana.
Bayan gishirin Kyana. Daga baya aka yi wannan gishiri, amma gishirin Kyana shine kuma gishirin asali.
Sosai, kwata kwata kwata. Duk wanda ya nuna muke gishiri ba gishirin Kyana ba, ya yi karya. Gishirin Kyana ne gishiri anihin gishiri kawai kenan.
To, ya ake, me yasa yake ya fita daban da sauran gishirin da ake a wasu wuraren?
To, abi da ya sa da yana fita da abi da Allah ya zaba mu fa, ya zama namu mai kyau. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An nuna gishiri duka, sai dai namu ne ya fita mai kyau. Bi da mu mun zama mai gishiri mai kyau kenan.
To, in kuka wani lokacin, a duk lokacin kuka kai kasuwa kuke siyarwa, ko kuma ya kuke ajiyewa don ya daɗe bai lalace ba?
Muna aje shi ko an shekara 2 ko 3 bai lalace. Mu yi wani mu je mu kara, mu yi wani mu je mu kara, mu yi wani mu je mu kara, ba wani lalace a ciki. Kin zo kin gan shi na kin diba kin gani ko?
Eh, na gan shi.
Kin sai lokaci da na ije shi a nan.
Ya daɗe sosai.
Ya daidai, kin gani da ai ƙarfi ba? To, irin shi kenan, bai yi komi, bai yi komi.
To, wani irin matsala ko kuma ƙalubale ko kuma wani irin wahala kuke fuskanta wajen gudanar da aikin nan kullum?
Wahala?
Eh, ko wani irin wahala kuke samu wajen gudanar da aikin gishirin nan?
To, mu dai wahala da muke yi, to mun riga mun saba, bai zama wahala waje mu ba, saboda ya zama aiki mu, bai zama wahala ba. Sai mu yi abin shi, mun riga mun saba. Wahala shine ya zama itace da muna je da na fada nan. Wahala shine ya zama rafi da muna je da na fada nan. Wahala shine ya zama wannan da muna tone da na fada nan. Wahala namu kenan.
To, har yanzu kuna zuwa ku ɗebo itacen daga cikin daji ku yi amfani?
Muna je, ba gashi ba? Ba ki zo ki same itace ba?
Eh.
Ki same itace a ɗaki ba?
Eh.
Na kafa wuta ba?
Eh.
Haka ne, lokaci na kusa kenan.
Muna yi kenan, sarkin gari ya gama lada. Ladan gishiri ma kenan ina yi. Lada da yake yi nan ba ni gishiri ne, sai ai wannan lada tukuna za mu zo nan mu zo mu kafa ne nan, mu kama ne nan. Inda ya gama lada kuma sai mu shigo. Sai zai kwashe mana ruwa mu shigo mu yi.
Menene la'adar da ake, me ake nufi da la'adar?
Lada? Oyarore. Ka so oyarore? To, ashe za ki sani.
To ki gaya mu ba.
Yarore ba? To, yarore da ana yi nan, ana yi shi saboda gishiri. In dai ba yi shi ba, gishiri bai fita. Shi na ana yi. Lada mu ne da abin shi da iyaye da kakanni da wane-wane suna na duniya. Su ne suka kafa. Ya zama abin kirki a waje mu.
Ya ake yi?
Da ana yi. Shi oyarore. Zaki gani?
Eh, zan gani.
In dai zaki gani, gashi muna soma. Zaki saya ki gani.
To.
Abin da ake yi. Ko ba haka ba? To.
To, masha Allah. To daga nan mama, in kika gama, wani irin abinci kika fi so?
Abinci da na fi so, to abinci mu ne da.
Eh, waɗanne ne abincin ku na gargajiya?
Abinci mu ne gargajiya. Dawa, gero, keneku, doya, ko? Okporo, okporo shine ka san keneku, keneku a bakin Tibi kenan. Okporo shine a bakin mu. Mu ne muka kira keneku okporo, bakin mu kenan. Dawa shine tuwo ansi namu na ainihin mu da muna ci. Iyaye mu suka kawo shi dawa daga gona. Sai gyatuma mu su zo su buga, sun buga, sai su shiga turmi, su sefe, su sefe, su sefe. A nika shi, za a wanke shi da ruwa. Sai a wanke shi fiyas, tukuna je a yi nika hannu. Ba ji ba, papa, a hannu ne iyaye mu suna nika. Su yi nika, su yi nika, su yi nika, su yi nika, su yi nika. An yi tuwon shi. Kin ci, haba duwala. Ba za ki ba wanda za ki keta ki yaki, ba za ki ba ta ba. Tuwo mu ne.
Saboda daɗin ba zan ba wa kowa.
Kwarai kuwa, za ki hana ma kowa da kowa. Saboda daɗin tuwo mu. Eh, ni dawa wannan.
Kuma har yanzu irin tuwon ake yi?
Eh, muna yi. Muna na cika bi mu. Sai dai ku ne ku yayan yanzu kuka kawo tuwon bature. Shine yana bata mana. Haka ma muna cika bi mu.
To da wace irin miya kuke?
Miya da muke yi? Kin san ikpekpule? Aha, to ogbono. Ikpekpule a baki mu kenan. A baki Arago kenan ikpekpule. Ogbono shine bakin Turawa. Kin ci me wane, ize, kin sani?
Ize abin.
To a baki mu kenan. Ize. Mu da muna miya da shi kenan. Kin sani me, kin san karkashi?
Eh, na san karkashi.
Karkashi a baki Hausa kenan fa. Amma owoho a baki mu. Kin sani? Kin san owoho ko kin san karkashi?
Ina san karkashi.
Karkashi ne kin sani saboda ya zama bakin ke ko? Amma nawa owoho.
Owoho.
Ko? Bi da muna ci kenan. To duka nan na sa kifi. Kin san kifi da ina sa kwa?
Eh, kin da dama ɗazu kin ce kuna da kifi sosai a nan, kuma lokacin da aka yi bikin ki
Yawa, kifi mu, mu nika kifi mu, mu zuba sosai, ba mu sai Maggi ne ci ba. Kifi mu da daddawa kawai.
Ake zuba.
Da kin ci, haba duwala, gobe ki ci a kawo miki. Ki ci. Namu kenan, da za mu ji daɗi namu kenan.
To, masha Allah. To, bayan irin nau'in abincin da kike so, da kika fi so, kuma wane irin abin sha ne abin shan da kuke da su na gargajiya a nan?
Shine dawa ne na fara. Shine okporo a bakin mu kenan. Shine na fara. Wanda muna nika kenan fa gero. Iye. Namu na Arago kenan. Abin da muna yi kenan. Tuwo mu kenan. Ba mu so tuwon semo ba. Ba mu so tuwon masara ba. Sai yanzu kpekpule shine miyan mu. Miya mai daɗi kenan.
Eh, da me ake yin shi kile?
Kpekpule ina kurmi ne. Na sha kamar mangoro wannan na sha nan. Kaga mangoro na yaya ko? To shi kpekpule na yaya. Kamar mangoro ne. Shi ne ana saya daga kurmi ana kawo. Shi ne muna yi, muna ci.
To, wane irin ci gaba kuka samu daga lokacin da kuka fara gishiri kuma tun iyaye har zuwa yanzu?
Lokaci da muka shiga ba.
Eh, irin ci gaba da kuma nasara da kuke samu wajen aikinku da kuma rayuwa gaba ɗaya.
To, nasara mu da muna yi shine shi gishiri. Inda muka iyaye mu suka yi gishiri, su je su sai da shi. Shine ana aure mama mu, suna ana aure mama mu suka haife mu. Amfani mu kenan, su saya zanin su da shi. Namu kenan. Ba su yi wani cuku-cukun wana wana wana. Namu kenan.
To, mama, sunan shirin nan Tauraruwa. An mutum macen da take haska ta burge kowa da kuma muke son mata su yi koyi da su kuma su ga yadda suke gudanar da rayuwarsu. Mama, wa kike so ko kuma a mata wace ce take burge ki?
Ni wanda yake burge ni, zan gaya miki yau.
Eh. Eh. To.
Matan Sarki Manuel Elayo ta ne ta burge ni.
Me ya sunanta?
Sunanta Matan Osana.
Eh. To, sana me yasa take burge ki?
Saboda halinta da tana yi shine ta burge ni. Kuma tana so mu sosai, shine ta burge ni.
To, mama, sunanki an fi saninki da Mama Kilishi. Me ma'anar sunan?
Ma'anan Kilishi?
Eh.
To, kin gani gishiri da na gaya miki nan, gyatuma na ta ɗauki gishiri a kanta har Wamba ta je ta sai da gishiri, ita da gyatumanta suna zuwa su kai da dare a ranar nan, suna kai da dare an kira wa masu sarauta suna wurin sarauta, sai dai an sa sarauta ana zuwa sai ta haife ni a wannan gari.
Ta dawo daga kasuwa kenan ta haife ki?
Daga gari, ba garinta ne ba, ta dawo daga wurin gishiri da ta je ta sai da shi, ba ta sawo gida ta ko ba fa, a hanya ne a cikin daidare shi ne ta aihu.
Daga gari. haife. Eh.
Sai an yi gudu an je an gaya ma wadda an sa mata sarauta, an ce wannan wai kaza, amma ga wannan bako kuma yaro yarinyan mai gidanta, yarinyan yaron sarki gari ni Kyana, yarinyan sarki, matan yaron sarki Sabo ta aihu.
Eh.
Shine shi mai sarauta wai mace ko namiji, wai mace. To, ga sunanta da za a kira ta Kilishi ni sarki, kada kira ta wani suna kuma ba sai Kilishi. Shine ya mana min jiki.
A lokacin wani sarki kenan? A lokacin wani sai sunan sarkin da yake mulki?
Sarki kasen mu iya kanon mama Mukama.
Sarkin
Sarkin da dare ni da ne fa, ba ni yanzu ne fa.
Eh, sarkin da.
Ni da ne tuni tuni tuni.
Sarkin Makama, inda garin da aka haife ki.
Eh, da dare da dare. Kin sai da dare?
Na ban san daidai ba. Amma da nisa daga nan, kusa da nan ne?
Da nisa kadan. Da nisa kaɗan.
So, masha So mun gode mama da kika ba mu lokacin ki, Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah sa ta. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu daga farkon tattaunawa zuwa yanzu, kuma kun ji yadda hira ta kasance da tauraron mu Mama Kilishi. Kun ga yadda rayuwarsu take, yadda aka taso, yadda aka yi rayuwa da kuma yadda suke aikin gishiri, yadda suka gada kuma yadda yanayin aikin yake. Sai mako mai zuwa ina Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku sake ganin tauraro da za mu gayyato muku cikin shirin. A madadin tauraruwa ta da waɗanda suka taimaka shirin ya iso da musamman mutanen garin Kiyana suka ba mu dama ɗaukan shirin nan da kuma tattaunawa tare da su. Ni Nafisa Abdulkarim ke cewa a huta lafiya.